أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan masu albarka, Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu domin aiki, kuma aikin nan muna nan a duniya kowa yana irin nasa. Mumini yana irin nasa aiki, kafiri shi ma yana irin nasa aiki, adili yana adalcinsa, azzalumi shi ma yana zaluncinsa, mai ikhlasi, mai tauhidi, mai tsarkakewa ga Allah yana nasa aiki, haka munafiki shi ma yana irin nashi aiki, mawadaci yana irin nashi aiki, talaka shi ma irin nashi. Amma shi dai akwai bambamci tsakanin wato aiki da aiki wajen karɓan sakayya, saboda idan aka zo ranar tashin alƙiyama, daga cikin masu aiki kowa da irin nasa, to wani fa yana aljanna, wani shi kuma yana wuta, Allah ya kiyaye. Wani yana ƙarƙashin faɗan Allah ta'ala da ya ce za a raka waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu zuwa aljanna suna jama'a. Wani kuma yana ƙarƙashin faɗan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce za a kora waɗanda suka kafirta zuwa wutar jahannama suna jama'a. Wani yana ƙarƙashin faɗan Allah ta'ala da ya ce in an gama hisabi wata jama'a za ta je aljanna. Wani kuma yana ƙarƙashin faɗan Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce bayan an kammala hisabi wata jama'a kuma za ta je wutar sa'ir. Don haka kowa ya aikata abin da yake so, kowa ya aikata abin da yake so. A nan duniya muna da zaɓi na mu aikata abin da muka ga dama, babu tilastawa a cikin addini. Wanda yake so ya yi imani, wanda ya ga dama kuma ya kafirta. Ba wanda za a tilasta ma dole ya zama yanda ake so. A rayuwar da muke a duniya a yanzu muna cikin abin da ake ce ma mahdil hurriya, tsantsar incin kai, tsantsar inci na mu aikata abin da muke so, mu faɗi kuma abin da muka ga dama, mu je inda muka ga dama, mu ƙi zuwa kuma inda ba ma so. Sannan muna cikin wato cikakkiyar irada, shine mai na she mun so mu yi, in ba mu so ba kuma ba za mu yi ba. Mu ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake cewa wata rana mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa ya kai Muhammad, ka aikata abin da kake so, ka rayu yanda kake son rayuwa, ka zaɓi irin rayuwar da kake so ka rayu, amma fa ka sani wata rana za ka mutu. Ka so duk wanda za ka so, ko ma waye shi, amma fa ka sani wata ran kana ji kana gani za ka rabu da shi. Kuma ka aikata aiki irin wanda kake so, amma ka sani wata rana za a saka maka da shi. To idan hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu don ya basa wannan zaɓi na yayi irin rayuwar da yake so, amma fa kar ya manta wata rana zai mutu. Ya so duk wanda yake so, ya kamata ya so shi ko bai kamata ya so shi ba, amma kar ya manta wata rana zai rabu da wannan masoyin nasa. Aiki yana da zaɓi, ba tilas ya yi irin wanda yake so, wanda ya kamata ya yi ne ko wanda bai kamata ya yi ba, amma dai kar ya manta akwai ranar da za a yi masa sakayya akan wannan aikin wanda ya aikata. Sannan mala'ika Jibril ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, ka sani cewar ɗaukakan mumini a nan duniya shine tsayuwansa cikin dare ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala da yin ƙiyamun laili. Ya ce sannan buwayarsa Shine wadatuwansa daga mutane. Ma'ana, samun ɗaukakansa tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine dage damtse da ɗaure tazarar wandonsa wajen yawan kusantan Allah da ayyukan alkhairi da kuma nafilfili a cikin dare. Amma a duniya ya samu buwaya, ya samu ɗaukaka, ya samu lafiya daga kowa, shi ne ya wadatu daga mutane. Ma'ana, ya zamo mai dogaro akan kansa bayan Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamo mai tashi tukuru, ya yi aiki, ya nemi na kansa daga cikin arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ya zama kal akan jama'a, mai jiran kullum shi an bashi, mai jiran kullum shi an taimake shi, mai jiran kullum shi an tallafa masa. To ba yanda za a yi mutunci a idon mutane, ba yanda za a yi daraja a wajen mutane. Duk wanda baka wadatu daga gare shi ba, ya san cewar inda safe baka zo nema ba, da rana ka zo, inda rana baka zo ba, cikin dare ka zo. To kai daraja, kai mutunci a wajen kowa banda shi. Shi yasa Sayyidina Umar ibn al-Khattab yake cewa, yace ni nakan ga mutum she kamanninsa su birge ni, in ga yadda yake da hai'a mai kyau, tsayayyen mutum ne. Yace to she in tambayi me aikinsa. Yace in aka ce mun bai da aiki, yace she mutuncin ce zube a idona. Mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewar samun ɗaukakan bawa a wajen Allah shine tsayuwansa cikin dare, sannan buwayarsa a nan duniya shine ya zamo ya wadatu daga mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune cikin sahabbansa, shi ce waye yake so na bashi wa'yansu kalimomi ya yi aiki da su? Abu Huraira yana zaune, shi ce gani ya Rasulullah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannayensa guda biyu, shi ya ce masa ka guji duniya, Allah zai so ka. Na biyu, ka guji abin da ke hannun mutane, ka shafa ma abin da ke hannun mutane lafiya, ka je inda Allah ke ba kowa, kai ma ka nemi na kanka, shi mutane su soka. Babban abin da yake rena, yake zubar da mutuncin mutum, a rena shi, ya zamo ba a kallonsa da kima, shine ya zama wanda kullum hannunsa haka, shi dai a bashi, shi dai a bashi, shi dai a bashi. Hannun da yake sama yake bayarwa, Annabi ya ce ya fi wanda yake ƙasa kullum yana karɓa, kuma a cikin dukkan alkhairi. Don haka kowa ya aikata abin da yake so. Wanda ya ga dama ya yi sallah, wanda ya ga dama ya bari, wanda ya ga dama ya yi sadaka, wanda ya ga dama kuma ya bari, wanda ya ga dama ya yi zalunci, wanda ya ga dama kuma ya kame kansa daga zalunci, wanda ya ga dama ya tsunduma a cikin dukiyar al'umma in an bashi amana, ya yi ta ci hani'an mari'an, kamar ya yi tsintuwa ko kuma kamar ya samu ganima. Wanda ya ga dama kuma ya kame kansa daga duk abin da bai halitta gare shi ba. Wanda ya ga dama ya zama mutumin kirki, wanda ya ga dama kuma ya zama fasiki, wanda ya ga dama ya yi da'a, ya yi biyayya ga Allah, wanda ya ga dama ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ga dama ya zama mai ikhlasi, mai tauhidi, mai tsarkake ayyukansa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ga dama kuma zaɓin kansa ne ya zama munafiki in yana so. Amma kar mu manta cewar gabaki ɗayanmu ba ma ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala, gabaki ɗayanmu ba ma iya ɓoyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanmu gabaki ɗaya muna cikin damƙan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana kallon duk abin da muke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa yana rubuce a cikin littafin kowanne daga cikinmu, ba za a manta ba kuma ba za a shafe ba. Shi ranar haɗuwa ita ce ranar tashin alƙiyama, ranar da Allah maɗaukakin sarki ya ce za a ajiye littafi. She ka ga mujrimai suna tsoron abin da ke cikin wannan littafin. Ana ce ma kowa iqra kitabak, buɗe ka karanta littafinka da kanka, ka isa kai da kanka ka yi wa kanka hisabi a yau. Allah ya ce amma za ka ga mujrimai suna tsoron buɗe littafin don gudun abin da za su tarda a ciki. Suna cewa ya kai canmu, wannan wani irin littafi ne aka bamu wanda baya barin ƙanƙanin abu ko babba face ya kiyaye shi.
Allah ya ce za su samu abin da suka aikata a gabansu, domin Ubangijinka baya zaluntar kowa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ranar ita ce ranar da Allah ya ce ranar da kowace rai za ta tar da abin da ta aikata na alkhairi a jiya a gabanta, wanda ta aikata na sharri kuma za ta riƙa gurin ina ma da a ce akwai nisan gabas da yamma tsakaninta ita da shi. Shi Allah ya ce to Allah yana tsoratar da ku kansa, ku ji tsoron Allah, kowa ya zaɓa ma kansa abin da ya kamata ya yi na aiki, ya kuma nisanci abin da bai kamata ya yi ba na daga ayyuka. Allah ra'ufun ne bil ibad, mai tausayi ne game da bayi. Dalilin da yasa yake mana hannunka mai sanda kenan tun a nan duniya, don mu yi makan mu zaɓi na gari domin tsirarar tashin alƙiyama. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda muka ce taken wannan hutuban namu shine ku aikata abin da kuke so, ko kuma kowa ya aikata abin da yake so. Waɗanda ke cikin rafkana game da duniya su ci gaba, munafiƙai su ci gaba akan munafincinsu, masu cin dukiyan mutane ku ci gaba da ci, azzalumai masu zalunci ku ci gaba da zalunci. Mun kai wata duniyan da ba wanda zai ce bai taɓa ji ba, ba wanda zai ce bai taɓa gani ba, ba wanda zai ce bai taɓa karantawa ba. An faɗa, an karanta, an yi huɗuba, an yi wa'azi, ba abin da ba a yi ba, dukkanmu mun ji. Abin da ya rage mana yanzu shine zaɓi. Muna a cikin wata duniya ta mautul fuj'a, mutuwar bazata, wanda in ka wayi gari baka da tabbata zaka ga yammaci. In aka ga yammaci tare da kai, baka da tabbat za a wayi gari tare da kai. Don haka ba shi ka kwanta ka yi rashin lafiya ba, ba shi wata musiba ta same ka ba, la, ajalinka ya kai daga tsaye zaka iya faɗuwa ka mutu. Man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wai ko mutum bai je wajen yaƙi ba ya mutu da takobi, ya mutu akan gadonsa a kwance. Dalilan mutuwan ne suka sha bambam, amma mutuwar duka ɗaya ce. Ku saurari maganar Allah subhanahu wa ta'ala akan masu rafkana akan al'amuransu a nan duniya. Kowace irin dama Allah ya ba mu na mu ji tsoron shi, kowace irin dama Allah ya ba mu don mu yi imani, kowace irin dama Allah ya ba mu don mu aikata aikin alkhairi, kowace irin dama Allah ya ba mu don mu guji sharri. Amma waɗanda ba su guda ba daga cikinmu suka aikata abin da suka ga dama, kamar yadda a hutuban da ta wuce muka gayi muka ce Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana cewa duk mutumin da bai ji kunyar Allah a duniya ba wajen aikata abin da yake so, to shi ma Allah ba zai ji kunyansa gobe kiyama wajen yi masa azaba ba. Kamar yadda duk wanda ya ji kunyar Allah a nan duniya, ya tsoraci Allah wajen ya yi abin da ransa yake so, to gobe kiyama Allah ma zai ji kunyan yi masa azaba. Allah maɗaukakin sarki ran tashin alkiyama duk mutumin da ya sakaci a kan rayuwarsa har ya je kiyama ba da irin aikin da ya kamata ya je da shi ba, Allah zai ce masa ai laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ai a duniya ka kasance cikin rafkanuwa game da wannan ranan da kake ciki yau na kiyama. Don haka yau mun kwaye maka duk wani labule, abin da ake baka labari da a duniya kana cewa ƙarya ne, kana cewa tatsuniya ne, kana cewa waye je ya gani, to yau ga ka a gaban shi ido da ido. Duk wani shamaki da ke tsakaninka da abin da ake ɓoye maka, yau an kwaye maka wannan shamakin. Don haka yau kam fa basaruka al-yawma hadid, ganinka yafi na kowa kaifi a yau. Wallahi a kaddarci ka rayu a duniya shekara 60 70, kamun ka bar duniya shaida ka makance ka kai baka gani, gobe kiyama Allah zai mayar maka gani mai haske irin wanda baka ma taɓa yin irinsa a lokacin kana raye ba. Don me? Don ka ganan makanka komai da idonka. Allah Ubangiji ya shiryar da mu. Sannan abu na biyu, ba ma shi an je lahira ba, kawai mujarrad kin a nan duniya ma kana rayuwa cikin ƙoshin lafiya da wadata da jin daɗi, amma kana abin da kake so. Ba Allah ya baka zaɓi ba?
Ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya ce ya shiryar da ɗan adam hanya madaidaiciya, ko ya zaɓi ta gari ko ya zaɓi mummuna. Akwai mala'iku a bayanmu. Allah ya ga daman ya ce wa wa'annan mala'ikun daidai kiftawan ido, in bawana ya saba mini ko ya aikata abin da ba daidai ba, ku hukunta shi kai tsaye. Amma shi Allah ya ce wa mala'ikun la, ku ba shi zaɓi. Ga manzanni na aika, ga malamai suna karantarwa, to ku bar shi shi da kanshi ya zaɓa ma kansa makomansa. Kawai kowa ya riƙe littafinsa da alƙalami. Kai na hannun dama yana aikata alkhairi, rubuto mini. Kai na hannun hagu yana aikata sharri, rubuta ka kiyaye. Amma ko motsi kar ku yi a bayan shi, balle ya firgita ya ce ai motsin ku ne ya tilasta masa ya aikata abin da ya aikata. Shi yasa ku duba Allah ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Yace tare da ku akwai mala'iku masu kiyayewa, masu karamci, marubuta waɗanda sun san duk abin da kuke aikatawa. Amma ka yi abin da kake so, ko bishi bishi ba za ka ji bayan ka ba. Ma'ana na motsin waɗannan mala'ikun. Me yasa Allah ya yi hakan? Don kar ka ji a ranka cewar tilasta maka aka yi ka zama mumini, ko tilasta maka aka yi ka zama musulmi. Annabawa sun karantar da kai tauhidi da shirka, malamai sun karantar da kai alkhairi da sharri, me musulunci bai ba musulunci ba, yaya za ka yi kai kyakkyawan ƙarshe, yaya za ka yi kai mummuna, ba wanda baka ji ba. Zaɓi ya rage a gare ka, ka zaɓa wa kanka abin da kake so ya zama shine makomarka, ko ki zaɓa ma kanki abin da kike ganin shine makomarki. Jin daɗi a duniya ko samun abin da ake so a duniya ba shine alama na dacewa ba. Don Allah ya sa kana da matsayi da daraja a duniya, kai babban mutum ne, kana da iko ko kana da dukiya, ka fi kowa kuɗi a unguwanku ko a garinku ko a ƙasarku, wannan shine me, shine me. Kar ka manta ran da ka mutu kai abincin wasu halittu ne. Ranan da ka mutu kai abincin wasu halittu ne. Binne ka za a yi a ƙarƙashin ƙasa, wasu halittu ne za su cinye ka su ƙoshi, saboda Allah ya rubuta musu cewar kai kai ne abincinsu. Dacewa shine ka mutu ka tashi a cikin kabarinka, ana man rabbuka ka ce rabbi Allah, ana ma dinuka ka ce diniyal islam, man hadha allazi bu'itha fikum ka ce huwa rasulullah. Wannan shine dacewa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce tashin alkiyama za a zo da mutumin da ya fi kowa ni'ima da jin daɗi daga cikin mutanen duniya, amma 'yan wuta. Ma'ana a duniya ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa wadata, ya fi kowa ni'ima, amma fa bai aikata aikin da zai zama cikin 'yan aljanna bayan mutuwansa ba. To so min taɓi na irin hukuncin da Allah zai yi masa bayan mutuwa ko an bayan an ƙare hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a ɗauke shi a tsoma shi tsomawa ɗaya a cikin wutar jahannama, tsomawa ɗaya, shi a ciro shi, shi a tambaye shi a ce masa tun da kake a duniya ka taɓa sanin mecece ni'ima, ka taɓa sanin menene jin daɗi? Shi ce la ya rabbi, ina, ni tun da nake duniya ban taɓa sanin me jin daɗi ba, ban taɓa sanin mecece ni'ima ba. A ina aka ciro ni yanzu? Shi a ce daga cikin wuta. Shi ce to nan aka halicce ni, nan na rayu, nan na mutu, kuma yanzu daga ciki aka samu ni. Subhanallah. Ku duba, ya rayu ni'imar shekara 40, 60, 70 a duniya, ya yi abin da yake so, ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya ma wannan rashin adalci, ya ci amanan wannan. Saboda me? Saboda yana ganin a duniya yana da isa, a duniya yana da isa, babu mai iya girmawa gabansa face ya take shi a duniya fa. Wanda ran da ya mutu kafafunsa ma ba za su iya kai kabari ba, she maza sun ɗauke shi sun kai shi. Duk waɗannan kafafun nashi masu ɗagawa, masu jin kansu, in ya mutu kwantawa za su yi, she wasu sun ɗauke shi su kai kabari. Amma yau an tsoma shi a cikin wutar jahannama, tsomawa ɗaya ta mantar da shi wannan ni'imar ta shekara 40, ta shekara 50, ta shekara 60, ta shekara 70 da ya a duniya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi a zo da mutum na biyu, wanda shi kuma ya fi kowa tsanani da wahala da talauci a duniya. A duniya bai samu komai ba, bai zama komai ba, bai zama kowa ba, amma da yake Allah ya ba shi hurriya na ya aikata abin da yake so, to shi ya zaɓa ma kansa aiki na ƙwarai, ya zaɓa ma kansa musulunci, ya zaɓa ma kansa imani, ya zaɓa ma kansa tsoron Allah, ya zaɓa ma kansa gaskiya, ya zaɓa ma kansa adalci, ya zaɓa ma kansa amana, ya nisanci duk kishiyoyinsu. Wataƙila da kyar yake ci, da kyar yake sha, har Allah ya kawo masa mutuwa. Kaga a duniya dai ya fi kowa wahala, amma a lahira shi ɗan aljanna ne. Annabi ya ce shi a ɗauko shi so mun taɓi kamin ake sa shi aljannar a bar shi har abada, shi a tsoma shi a cikin aljanna tsomawa ɗaya, shi a ciro shi, shi a ce masa: ya Musa, ya Muhammad, ya Ali, ya Abubakar, tun da kake ka taɓa sanin mecece wahala, menene yunwa, me talauci? Shi ce a bakinku na ji sunayensu. Ni tun da Allah ya yi ni ban taɓa sanin me wahala ba, ban taɓa sanin mecece yunwa ba, ban taɓa sanin menene talauci ba. Wannan ni'imar da kuka tsamo ni daga ciki, a nan Allah ya halicce ni, a nan na rayu, ciki na mutu, kuma a yanzu daga ciki aka tado ni. To yanzu in wannan shine makomanmu a gobe kiyama, ‘yan uwa masu albarka, ina daɗin haramun da aka je a duniya, ina yake? Ina dukiyoyi na haramun da aka tara aka ci, wanda aka ci aka mutu aka bar wanda aka bari, ina amfaninsu? Ina munafincin da aka yi, me ya amfana? Ina ƙaryayyakin da aka yi, me suka amfana? Ina, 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 ina? Dukkanmu mun san kanmu. Kowanne daga cikinmu ya sawwara kansa daga ɗaya daga cikin waɗannan mataki guda biyu. Imma rawdatun min riyadil janna, wata gona, lambu, jardin daga cikin aljanna, ko kuma wa imma hufratun min hufarin niran, ko wani tabki ko wani rami daga cikin ramin wutar jahannama. Ɗaya daga cikin biyu. A ce mutum ya tsinti kansa a ciki, sawwara iwa kanka tunani kaɗan. Wani bawan Allah daga cikin salaf magabata, ana ce mishi Ibrahim Attaimi, ya ce tunanin ire-iren waɗannan abubuwan suke sa, ya ce in dare ya min kullum in na zo a kan shimfiɗa na zan kwanta, ya ce ba na kwanciya shi na zauna ina wa kaina tambayoyi, shi in kashe fitilu a cikin duhu ni kaɗai. Ya ce wata rana ina yi wa kaina irin wannan, ya ce shi na misalta kaina a aljanna, kamar wannan misalin da annabi ya bamu sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fi kowa jin daɗi a duniya, an zo an tsoma shi a jahannama, ta mantar da shi ni'imar duniya. Wannan ya fi kowa wahala da talauci a duniya, an tsoma shi ɗoma tsaye a aljanna, aljanna ta mantar da shi wahalhalun duniya. Ibrahim Attaimi ya ce wata ran shi na zauna cikin duhu ina ma kaina hisabi, ya ce shi na misalta kaina a cikin aljanna. Wai na zaɓa ma kaina aikin alkhairi, na zaɓa ma kaina musulunci, har na mutu a kai aka min hisabi, shi aka kai ni aljanna. Ya ce gani a aljanna ina cin 'ya'yan itacenta, ina shan mare-mare da ke gudu a ƙarƙashin ɗakuna da gidajen aljanna. Ya ce da ni'imomi mabambamta da Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, ya ce ga su nan duka ina ta morewa da su. Ya ce da na ƙare wannan tunanin ni kaɗai ba, ya ce thumma masaltu nafsi fin nar, shi na zo kuma na misalta kaina a wuta. Wai abin ba haka yake ba, don dama ɗayan biyu ne, imma an je aljanna ne wa imma a je wuta. Kamar yadda wani malami ya rubuta takarda ya aika ma malaminsa, cikin takardar tambaya yake wa malam, wai abin da yake ɗaure masa kai, wai fa ya laita ba'dal mauti maddaru. Malam, ina da tambaya, wai abin da ke damuna bayan mutuwa wani gida mutum zai shiga? Malamin da hikima shi ma shi ya rubuto ma almajirin amsa a rubuce, shi ya ce addaru darun na'imi, gidan da zaka shiga shine gidan jin daɗi, amma fa in amilta bima yurdil ilahi, in kai aiki irin aikin da Allah ya yarda da shi, Wa in khalafta, in ka saba kuma, fannaru, ba wurin shiga banda wuta. Yace huma mahallani, su ne wurin shiga guda biyu, famalil mar'i ghayrahuma, mutum bai da na uku. In ka leka aljanna ba mutum, tabbas yana wuta. In ka neme shi a wuta baka gan shi ba, tabbas yana aljanna, ba wuri na uku. Yace shi na zo na misalta kaina yanzu kam a wuta. Yace ina ci daga itaciyar zaqqum, in na ji kishirwa na ce a ban ruwa, tafasasshen ruwan kurji da ruwan farjin mazinata, ya ce shi ake bani su nake sha. Gani a cikin mare-mare da sarƙuna na wuta, ko ina an ɗaɗɗaure shi. Ya ce lokacin da na ƙare ne, shi na buɗe ido, shi na tambayi rayuwata, na ce to ayyuhuma turidin, cikin rayuwar nan guda biyu ke wanne kike so? Ya ce amsan da na ji rayuwata ta bani, shi ta ce min uridu an uraddu fi duniya fa a'malu saliha. Tunda wai misalin da yake yi yana lahira ne ana hisabi. Ya ce shi ji rayuwarsa ta ce masa abin da nake so a mayar da ni duniya don in aikata aiki mai kyau. Ya ce nan ne shi ne ajiyan zuciya, shi na ce ma zuciyata to fa'amali idan wa amti fil amniya, to yi ƙoƙari kenan ki tashi zuwa aiki, don yanzu ne kike cikin incin kai, yanzu ne kike cikin wato cikin inci na ki abin da kike so. Don irin wannan gurin akwai inda za ki yi shi inda ba zai amfane ki ba, shine me bayan mutuwa. Da haka ƴan uwa masu albarka, duniyar da muke ciki a yanzu matsatsiyar duniya ce sosai. Dole mu kowannen mu yayi makansa karatun tanasu, mu zaɓa ma kanku aiki na kirki, mu zaɓa ma kanmu tafarki na gaskiya, mu zaɓa ma kanmu musulunci, mu zaɓa ma kanmu imani, mu zaɓa ma kanmu gaskiya, mu zaɓa ma kanmu adalci, mu zaɓa ma kanmu amana. Kuma dukkan kishiyoyin wa'annan mu tilasta wa kawunan mu nisantar su. Saboda me? Saboda nan ba da daɗewa ba, gobe ko jibi za mu bakunci lahira. Kuma idan har ba mu gyara ba, to wa'annan tambayoyin da ba mu sama ma kansu amsoshi ba a yanzu, tabbat za mu samu amsoshinsu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu baki ɗaya zuwa ga ayyuka waɗanda yake so kuma ya yarda da su. Allah ya kyautata ɗabi'unmu da halayenmu, ya ƙarfafa imani a cikin zukatanmu da jin tsoronsa, kuma ya zaɓa mana tafarki na kirki, kuma ya kyautata ƙarshenmu idan lokacinmu ya zo. Bukatunmu na alkhairi muna roƙon Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance a gida ko a asibiti, Allah ya san abin da suke fama da shi, Allah ya yaye musu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Marigayen mu waɗanda suka rigaye mu, Allah ya gafarta musu zunubansu, ya sa aljanna ce makomansu. Mu da muka yi kingi, in lokacin mu yayi, ya Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ƙasa tamu, Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ya Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Ya Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Dukkan fitintinu da wasu yankuna suke fama da shi, ya Allah kai ka san ƙofofin da suka kutso mu. Allah muna roƙonka da izzarka da buwayarka, Allah ka yaye mana wa'annan musibu, ka yaye mana wa'annan fitintinu, ka tabbatar ma kowa da kwanciyar hankali a duk inda yake rayuwa. Ka arzuta mu da arziki mai yalwa mai albarka na halal, ka nisantar da mu daga haramun kuma komai yawanta. Ya Allah muna roƙonka masu buƙatu mabambamta daga cikinmu, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Allah duk wanda yake cikin wani tsanani, Allah kai ne kake da sauƙi, ka kawo masa sauƙi. Duk wanda yake cikin kunci, ya Allah kai kake da waraka, Allah ka kawo masa waraka. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda 'alayk, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.